Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Wani alkali ya yanke wata budurwa hukuncin bulala 100, wato dai mi'ata jalda, kamar yadda ya zo Alƙur'ani. Sai dai a daidai lokacin da shi ma abokin da suka aikata wannan laifi da shi ya ga an fara wannan bulala, sai ya arce abinsa. Wani ɗan sandan kwantar da tarzoma ya tayar da tarzoma bayan da ake zargin ya dama wata bazawara salantsiya. Sai a biyo mu don jin yadda mai dokar bacci ke neman bigewa da gyangyaɗi. Tsautsayi ba a saka masa rana, wata amarya ta cimma adalinta kwanaki kaɗan bayan aurar da ita, inda ake zargin kishiyarta ce ta kashe ta, ƙarshe kuma ta ƙona gawarta, wa iyazu billahi. Hausa kan ce durƙusawa wada fa ba gajiyawa ba ne, sabuwar shugaban ƙasar Tanzania ta ce yanzu ne ma ta samu dama domin shimfiɗa wa mijinta tabarmar ƙauna a cikin ladabi da biyayya. A dakace mu.
Tabɗijan, yanzu a kwana 2 an ƙarar da gwangwanin maganin sauran nan. A Balki!
Na'am!
A zo nan.
Gani ranka ya daɗe.
Amma ban fahimci maganin sauran nan sai gwangwani ba.
To ai shi ne maganin sauran, idan na fesa ɗan kaɗan sauran da ƙwarukan ba sa mutuwa. Shine ni kuma na bulbula, da na bulbula ɗin ma sauran da ƙwarukan ba sa mutuwa. Yanzu ma kaga wani akan kuma tunka.
Tamare ni, tamare ni.
BNC shi ke kashe masu fiffike har ma na ƙasa. Gashi da ƙamshi mai daɗi, ga jimawa yana aiki.
To, maganin karki ƙara share da mari, ki siyo da kanki.
Yanzu ma ranka ya daɗe akasi ne kawai aka samu.
Don neman ƙarin bayani akan kasuwanci na BNC Mosquito Spray, sai ku tuntuɓi babban dilansu na ƙasa baki ɗaya, Alhaji Nasir Muhammad ɗan Faranshi, akan wannan lamba 08099168880.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Yau dai shirin zai fara ne da wani hukunci da wata kotun shari'ar musulunci ƙarƙashin mai shari'a Malam Muhammad Nasir ta yi daga can garin Kaduna, inda alƙalin ya amfani da ayar nan ta Alƙur'ani ƙadimi littafin Allah, wacce take bayanin cewa mace mazinaciya ko namiji mazinaci waɗanda ba su taɓa yin aure ba kuma aka same su da aikata laifin zina, to a yi musu bulala 100 kowannensu, matuƙar dai aka same su da wannan laifi dumu-dumu. Kuma sannan wajibi ne sai an samu shaidu, wanda kuma wajibi shaidun nan sai sun gansu a cikin wani yanayi mara kyan faɗa kuma mara kyan gani. Amma dai a cikin ikon Allah sai gashi wannan hukunci da wannan alƙali Malam Nasir Muhammad ya yanke a waccan kotun shari'ar musulunci ta Kaduna ba ma ta buƙatar shaida. Domin tun da fari ne aka gabatar masa da wata shari'a ta wata matashiya da wani saurayi waɗanda ake zargin sun keɓance, shaiɗan kuma ya zama na ukunsu, inda ake zaton ne a nan ne suka aikata aika-aika, wa iyazu billahi. Hatta kai ciki ya shiga an samu juna biyu. Bayan da alƙali ya fara sauraron wannan shari'ar, sai aka dakatar da shari'ar. Alƙali ya ce a koma gida har sai wannan budurwa da ta samu wannan ciki ta haife ɗan nata, ta ma gama shayar da shi, daga baya kuma sai a da a hukunci. Hakan ku aka yi, a jiya ne dai aka dawo gaban wannan alkali domin dai ci gaba da wannan shari'a ta wannan aika-aika. Sai dai da zuwa alkali ya yanke hukunci, inda ya ce ya yanke wannan budurwa hukuncin bulala 100. Sai dai tun kafin ai wannan bulala fa, wannan budurwa da aka sake sunanta ta yi wa wakilinmu Ibrahim Abdullahi Gamban Hajiya ƙarin haske kan cewar aiwa Allah da Annabi a sassauta mata wannan hukunci, amma dai ta san arna wai an saci zanin mahaukaciya.
Da za ta taimaka mu da agaza mu. To ni na san cewa Allah ma ya ga cewa wannan abun ba halina ba ne, kuma Allah mai ansar roƙon bawansa ne.
To jim kaɗan dai bayan kammala tattaunawarsu da wakilin namu na Freedom Radio Kaduna, wato Abdullahi Gamban Hajiya, sai kawai ɗan wanka ya kira wannan mata tare da kafe ta, aka kuma tsatsala mata bulala haɗari. Ga yanda bulala ta kasance. Sai dai cikin firgici da razani da kaɗuwa ya sanya abokin da suka yi tarayya wajen aikata wannan baɗala ya cika wandonsa da iska. Duk da cewar jami'an 'yan sanda na kotu sun ƙure masa gudu, amma fa sun kasa kama shi. To yanzu kuma shirin zai tattara ya dawo nan Kano ya kuma zarce zuwa unguwar Zangon Dakata, inda ake zargin wani ɗan sandan kwantar da tarzoma ya tayar da tarzoma. Ana dai zargin wannan ɗan sanda da hilatar wata bazawara 'yar gudun hijira wadda ta fito daga can garin Gwoza na jihar Borno take kuma zaune a nan Kano, inda wannan ɗan sanda yake zuwa daga can jihar Kebbi yana hilatarta har ta kai sun shafe kusan shekaru 7 suna ta soyayya. Da fari dai wannan bazawara ta ce bata amshi soyayyarsa ba, amma da ta duba da halin da take ciki da kuma yanayin mijinta da ya riga mu gidan gaskiya wanda shi ma jami'in tsaro ne, sai sanya ta sassauta inda ta sauko ta karɓi soyayyarsa. Kuma rimi-rimi aka fara soyayya sai da aka shafe shekaru 7 kamar yadda na faɗa a baya. Inda babu abin da ake sai tsinkar fure da fulawa har ta kai cewar ya shiga zuciyarta ya samu waje ya kwanciyarsa. Hatta kai duk lokacin da zai taho daga can garin Kebbi sai ce ta turo masa kuɗin mota. Haka dai ya rinka karɓar kuɗi a wajenta har ta kai ya karɓi tsabar kuɗi kusan ₦500,000 a hannun wannan bazawara mai suna Hauwa'u. Wannan bazawara Hauwa'u ta wa Inda Ranka ƙarin haske kan cewar dalilin da ya sanya izan bace ta waɗannan kuɗi sama da ₦500,000 kasancewar tun bayan zuwan ta Kano ta fa kama sana'a ba zaman kashe wando take ba.
Mun yi shekara ɗaya ɗaya shekara 7 muna nema da shi. Ɗan sanda ne, duk namijin da ya fito zai aure ni sai ce a'a kake aure ni zan aure ki. Na ba shi yarda gaba ɗaya, shi ashe ba haka ba ne, ya zo ya auren shi ya ƙyale ni. Akwai kuɗi na wajen shi sosai ma, kusan 500,000 da wani abu.
To kan wannan batu filin Inda Ranka ya yi ƙoƙarin jin ta bakin wannan ɗan sanda, amma dai haka mu bai cimma ruwa ba, sannan kuma mun aika masa da gajeren saƙo wanda shi ma har yanzu babu amsa. To sai dai jim kaɗan bayan fitar wannan bazawara mai suna Hawwa'u da kuma ƙorafinta, sai kuma ga wani matashi ya shigo inda yake cigiyar matar da zai aura, sai dai ya shimfiɗa wasu sharuɗa ya kuma jeranta wasu siffofi wanda galiban idan ka ga mutum ya auri irin wannan mata to babu shakka ya kai ya kawo. Walau dai ya zamanto babban attajiri ko kuma ya zama fitaccen ɗan siyasa ko kuma ya zama gawurtaccen ɗan ƙwallon ƙafa, tunda dai an ce a yanzu su suka fi kowa kuɗi. Siffofin da wannan matashi ya jeranta ko da Hawa'un tana nan ba lallai ta ci jarrabawar wannan matashi ba. Domin kuwa a cewarsa ina neman doguwa, siririya, fara, mai gashi har gadon baya, sannan ko mai wushirya, sannan kuma dole ta zamanto mai fararen haƙora, sannan kuma ta zamanto mai yawan murmushi, sannan kuma ta zaman ƙiran kalangu ko kuma ƙirar Coca-Cola. Wannan dai su ne kaɗan daga cikin sharaɗan da wannan bawan Allah ya zayyano, wanda ya ce idan an same ta to ko da mai ya ce zai karɓa haka. To amma ba duk sharaɗan da shi wannan matashi ya gindaya shi fa ba hakan yake ba, domin ko da za a samu waccan wacce ya zayyana to ba lallai ta karɓe shi a haka ba. Wakilan mu Zinira Garba Baban Ladi da Nusaiba Umar Madaki su ne suka tattauna da wannan matashi. Ga kuma yadda tattaunawa su ta kasance.
Na zo ne a neman matar da zan aura. Amma ni a ra'ayina ina son bazawara wacce bata wuce haihuwa ɗaya ba zuwa biyu, mai hankali. In zan samu ne ina son mace fara doguwa kyakkyawa irina.
To Allah Ubangiji ya sa nema rabo ne, Allah kuma ya sa a gamtakatar. To wannan kenan masu sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a. A nan ma dai makarantar Jammaji Academy a yanzu haka tana ɗaukar ɗalibai masu sha'awar yin karatu a sabon tsarinta. Akwai ajujuwan Litinin da Talata da Laraba da ƙarfe 9:30 na safe zuwa ƙarfe 12 na rana, wato sau 3 a sati. Sannan kuma akwai ajujuwan Alhamis da Juma'a da ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 10 na safe. Ba Turanci kaɗai ake koyarwa ba, har ma da general knowledge. Masu buƙatar shiga sai su garzaya zuwa ofishin Jammaji Academy da ke Taudu Randa Bawul domin yankan nasu fom ɗin akan kuɗi ₦2,000 kacal. Ana buɗe ofishin na Jammaji Academy kullum daga ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma. Wannan dai sanarwa ce daga shi Malam Kabiru Musa Jammaji. A nan kuma wasu manoma ne a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da suka haɗar da garuruwan Tasa da Ɗan Tuba da sauransu suka koka bisa yadda masu haƙar yashi suka zame musu annoba a yankin, duk da cewa a kotu oda da ta dakatar da ɗiban yashin. A yanzu haka dai an zabtarewa manoman wannan guri gonaki inda aka zabtare su suna faɗawa sakamakon ƙara ƙaro injinan ɗiban yashi waɗanda suke zuƙe gonannaki a yankin, har ta kai manoman wajen zaman duniyarsu ta fara gigita, inda suke roƙon mahukunta kan aka musu ɗauki. Habibullah Muhammad shine shugaban manoma na Dawakin Kudu, ya roƙi mahukunta kan su yi wa Allah da ma'aiki su je su ga yadda aka kawo injina sama da guda 100 ana ta zuƙe musu gonaki. Inda Habibullah ya ce fa nan gaba kaɗan sai an nemi gona ko guda ɗaya an rasa a waɗannan yankuna, da haka yake kira ga mahukunta kan aka musu agaji.
Court order ta dakatar da su akan ɗiba yashi, amma har yanzu ba su daina ba. Kowane ne yau a Dawaki ba wanda bai san wannan ba. Ga su can sun je sun tura injina suna ɗiban yashi a Yaburawa, wanda court order nan ta haɗa da duk inda ake ɗiban yashi a Dawakin Kudu da Kura. Dama su wannan abu ya shafa. Abun takaici, abun ban mamaki, duk wata doka ta duniya da ake yin ta, farko doka tana amfani ne akan rayukan mutane da dukiyoyinsu. Sai ga 'yan majalisa wanda shi da kai wannan korafi, amma sai ga shi ya zage ya kai inji, shi ma na ɗiba yashi a wannan wurin.
To za mu ci gaba da bibiyar wannan batu tunda har akwai wasu manoma da aka yi musu tayin sai da gonakinsu domin dai a mai da su wajen ɗiban yashi. Su ma dai za mu kawo tattaunawa da su don jin yadda ake ta tilasta musu wajen sakin gonakan nasu. To wannan kenan. To su ma dai 'yan tebura na kasuwar Kantin Kwari Fuskar Plaza da suke zargin gwamnatin Kano ta yi musu turin je ka mutu tun bayan da aka rushe teburansu tare da gina rumfuna a wajen. Waɗannan 'yan tebura sun ce a yanzu fa zaman duniyar su ya gigita, domin ko dukkaninsu su wajen 1,500 sun zama 'yan awon igiya, duk kuma inda suke a kasuwar sun zama mujiya. Amma kuma duk da wannan hali da suke ciki, wai sun je wasu mutane sun shigo su ne wa gwamnati godiya wai ta sama musu da matsuguni, inda waɗannan suka ce ba da su ba, wai gaɗa aka bari. Kamar yadda suka shigo suka ambata.
Sunana Kabiru Yunusa Adam Koyo. Muna jin sakonnin wasu mutane da suke zuwa suke magana da yawunmu, suna yi wa gwamnati godiya, suna cewa an ba mu teburan mu, alhalin ƙarya suke. Tebura da gwamnati ta zo ta tashe mu, har yanzu mun rubuta takarda mun ba da, to amma har yanzu ba kira mu ba an sanar da mu akan wannan. Yanzu rayuwar mu tana nan a wulakance, mutane sai faɗuwa suke, wannan ya zo paralyze tana kama mutane. Mun zo kullun hankalin mu a tashe yake, mutane kowa yana zuwa, duk wanda ka gani sai dai ka ce masa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu muna so mai girma gwamna dan zatin Allah ya duba girman Allah ya taimaki wayannan, mu ƴaƴansa ne.
Don Allah so da za mu ci gaba da bibiyar wannan batu don gano bakin zaren. Ita ma dai kotun majistiri da ke zamanta a Gyaɗi-Gyaɗi ƙarƙashin mai shari'a Ibrahim Khalil ta sanya yau domin yanke hukunci akan roƙon da lauyan Mujtafa Muhammad wato barista Abba Hikima yi, inda yake neman a liƙe wa Baffa Babba sammace samfurin kiriminal saman a ƙofar ofishinsa sakamakon kasa samunsa, duk da cewa lauyan nasa na zargin cewar yana nan amma ya ce baya nan. Tun da dai daman lauyan ya ce ya ƙyalla ido ya hango motarsa a fake a lokacin da aka kai sammacen, kuma da fari har ma an karɓi takardun domin kai masa, amma aka ce baya nan. Amma a zaman kotun na yau, alƙalin ya ce bai kammala nazari kan wannan roƙo ba, da haka aka sake sanya gobe Alhamis a matsayin ranar wancan ƙwarya-ƙwaryar hukunci. Idan za a iya tunawa ma, ita ma kotun shari'ar musulunci da ke zaman ta a Rijiyar Lemo ƙarƙashin mai shari'a Muhammad Kani ta sanya ranar 6 ga watan gobe domin dai fara sauraron wannan ƙara da wannan matashi mai suna Mustapha ya shigar, inda ya nemi haƙƙin cin zarafi da dukan kawo wuƙa da ake zargin shi Baffa Babba Ɗan Agundi ya yi masa, sakamakon zarginsa da hukumar Karotan ta yi na cewar yana tunzura 'yan adai sahu. To abin jira dai a gani shine lokaci. Amma dai tun a baya an jiyo ita hukumar Karota tana cewar ai shi baffan ba fa shi wancan duka ba. Hasali ma dai wasu 'yan Karota ne suka yi wancan duka, wanda kuma a lokacin tun an ladabtar da su. To wannan kenan. Filin Inda Ranka ya karɓi takardar Suleiman Kabiru, wani matashi da yake fama da lalura. Hatta kai mahukunta asibitin ƙashi na Dala suna neman tsabar kuɗi naira 432,000 a matsayin kuɗin da za a yi masa aiki. Sai har ila yau sai kuma wani magini shi ma da ya haɗo a lokacin da yana zuba sikafir a sama. Wannan magini dai ya gamu da lalura har ta kai kafarsa ɗaya ta kare. Yanzu wannan matashi yana nan a Sharaɗa yana neman abin da za a agaza masa cikon naira 50,000 da za a cika domin yi masa aikin kafa a asibitin ƙashi na Dala. Wannan bawan Allah ya ce ana iya bakin ƙoƙari. Wasu bayan Allah ma sun haɗa masa wasu daga cikin kuɗin. Da haka yanzu yake roƙonku ya bayan Allah da a taimaka masa da naira 50,000 a matsayin kuɗin da za a cika domin a yi masa wannan aiki. Sai kuma takardar Muhammad Tukur Muhammad wanda ya samu gurbin karatu a kwalejin Sa'adatu Rimi da kenan Kano. Wannan matashin ɗalibi yana neman naira 23,000 a matsayin kuɗin da zai registration, da fatan za a tara agaza musu gaba ɗaya. Diga diga kuma a nan shirin na Inda Ranka Zai ɗiga aya a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zanira Garba Baban Ladi da Farha Nafi Abdullahi, sai kuma Bashir Sharfaɗi babban jami'i. Abrahaman Hamisu na Madina shine wanda ya sarrafa na'ura don sadan da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.